Habiba, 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 Habiba.
Tana ina?
Yallaɓai, ba ta nan, ba ta nan, ba kowa a ciki yallaɓai. Ina tunanin dai ina ganin ta fita. Ba kowa a ciki.
Look, officers, abin da ke so da ku, ku fito waje.
Okay, sir. Yes. Okay, sir.
Okay, sir. Duk ku dudduba a waje ko za ku ganta.
Okay, sir.
Mun kewaye duk unguwan nan baki ɗayanta, babu sawon inuwarta, balantana na gangar jikinta.
Ai ba na tsammanin ma kwata-kwata tana garin nan.
Kuma yallaɓai, ina ganin haƙiƙa ta cimma burin sharrin abin da ta aikata.
Yanzu dai kun kewaya ba ku ganta ba, barantana ku kama ta.
Ba mu ganta ba kwata-kwata.
Akwai na nan, akwai na nan.
Ana akwai ba.
Za mu kai direba.
Kamar ya?
Nan zan sauka, nan zan.
Nan za ki sauka.
Shi ne.
Zuciya ku ta samu sukuni sahiba.
Na aminta da kai sahibi, san ka ya bi jiki, dan uwa na ka yarda da ni. Zuciya ku ta samu sukuni sahibi.
Oh, la la la, kiniki ta gani a zuciya kiniki nazari, kyawun lamari kaɗan ƙware sai yayi haƙuri. Na kama jiri kashe gari ya ɗau hadari, kiniki titina na garuwan so zai sauko sahiba.
Na aminta da kai sahibi, san ka ya bi jiki.
Yar uwa ta yarda da ni, zuciya ku ta samu sukuni sahiba.
La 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 Tubalin ƙauna zana hau kama hannuna, zo mu je nawa, kai na baiwa sirrin raina. Zo mu zauna nan, sirri na zuci mazazzana. Na aminta da kai, ka zamo jigon raina.
Godiya ni kai wa rabbana Allah sarki.
Rabbi salli ala ga shugaba da ɗan babba.
Yo, na aminta da ke sahiba, sun ki yabu jiki.
Dan uwa na ka yarda da ni, zuciya ku ta samu sukuni sahibi.
Oh, la la la, kin farantan rai, kin sanya zuciya ta yi fari. Ke da shi nagari, kafuran so ya yi tsiri. Dole na yi fahari, na samu ‘yar manya ta gari. Mai kyan asali, da hankali mai kyau da tozali. Kin zan magani, idanuwa ke son ka gani. Ginshiƙin zuciya, tauraruwa a bar duba.
Na aminta da kai sahibi, san ka yabi jiki, dan uwa na ka yarda da ni. Zuciya ku ta samu sukuni sahibi.
Iyo, na aminta da ke sahiba, sun ki yabu jiki, yar uwa ta ki yarda da ni. Zuciya ku ta samu sukuni sahiba.
Dole na yi maimai na godiya na yi karawa. Gunsa sarki na ila washe maka bautawa. Da ya bar ni da kai gare ni ka zama tonawa. Hasken raina farin wata mai haskawa. Ma'anar so ne zuciya ta yi yarjewa. Na yarda da kai zan
Wannan ba Hafsa bace?
Eh wallahi ita ce da gaske. Ai ka san me halifa baya fasa halinsa. Ikon Allah.
Ah, ya Ahmad, ina wuni?
Lafiya lau.
Ƙawata, daga ina kuke haka da sassafe?
Ai bai dace kin wannan tambayan ba, ni na dace in miki wannan tambayan. Duk ma daga inda nake ai tare da mijina nake. Haba Hafsat, kin ce min kin daina wannan halin. Ashe baki daina ba? Ashe har yanzu kina bin mazan banza? Ashe kin ce da kika ce kin tuba, ashe ta su ne ƙarya ke karanto mana?
Yanzu mai abin yi?
Yanzu ka san menene? Kawai tunda ita kunnen ka shine kawai ta shiga mota mu je mu ta ja mata kunna. Ki shiga mota mu tafi Hafsat.
Shigo mu je.
Ya haka?
Ku taimaka ku shiga da ita, ku shiga da ita mu tafi da ita. Ku ɗauki ta ku shiga da ita. Shiga da ita kujera baya. Eh maza.
Bismillah, ki kama ta hankali wayo. A hankali. A hankali.
Yallaɓai, yanzu da aka tsananta bincike akan wannan lamarin, kuna tunanin cewa yarinyar nan ita ta aikata wannan kisan kan?
To, babu wanda ya isa ya tabbatar da harka. Illa dai da mu da ku dole mu jira mu ga abin da bincike ya tabbatar tukuna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yallaɓai, a tsananta bincike. Don na yi imanin ‘yata ba za ta aikata wannan kisan kan ba, kawai saboda an mata auren da ba ta so.
To, a hajiya wannan aiki ne na zuciya wanda babu wanda ya isa ya shaide ta akan abin da take ƙunshe da shi.
Allah bai, ina tsoron halin da yarinyar nan za ta fada saboda tana ta ɗauke da tsohon ciki.
Haba Alhaji, duk wannan kwama fa kai ka janyo ta. Tun Da ka bata mutumin da bata so.
Hajiya, ba nan ake bai yanzu, ba wannan ake magana ba. Yallaɓai, abin da nake so a ƙoƙarta a tsananta bincike saboda halin da take ciki. Ni dai ya tabbatar ba za ta iya wannan al'amarin ba.
Wai ko miki tambaya. Ni ban tun safe ban ga Habiba tana cikin gidan nan kuwa?
Tun safe sau ɗaya ta leko kuma ta koma ɗaki ta sa 'yan jinjiniyanta a gaba take ta kuka.
Kuka kuma?
Wallahi.
Kai, ni wani al'amari dai na kasa gane kanshi.
Dama ta yi bayanin me ya fito da ita daga gidanta ma da sauƙi.
Eto, wato dama tun farko abin da yasa ban yi magana akan hakan ba. Yana da kyau a ce an bata lokaci ta dan dawo hayyacinta sannan sai a tambaye ta. Abin da yasa kika ji ban yi mata magana ba kenan.
To haka da mu dinga zama da baƙuwar da ba mu san halinta ba har zuwa tsawon wani lokaci?
Eh, ai idan kika lura gaggawa aikin sheɗan ne. Idan muka ce za mu yi mata tambaya cikin garaje, to ina tabbatar miki da cewa ba za mu sami yadda muke so ba, amma in muka bata lokaci ta nutsu za mu sha mamaki.
To shikenan.
Ki kira ta ne ta ci abinci ko?
To. Au. Ga ta nan ma. Tun da na ji ina ta miki noki. Ina ta miki nokin ki fito ki ci abinci. Na ga shi ko da bacci kike?
Na kwantar da yarinyar ne sai bacci ya ɗan ɗauke ni. Ina wuni?
Lafiya lau. Ki daure ki ci abinci kin ji?
Malama. Malama, ba ki ji ba. Ba ki ji ba. Ya gari? Na gani ne ina so zan ɗauka.
Me za ka ɗauka?
Ko ba sana'ar kika fito ba ne?
Sana'a a kanta nake.
To shi ne na ce na gani ina so zan ɗauka. Ko baki fansar ba?
Ka san doki sai ya ga mai bashi abinci yake haniniya.
Ni kuma sani na da doki baya raina ubangidansa ko da kuwa a tirkensa ya kwana. Domin dole shi zai bashi abinci. Ko dan kin ganni a ƙasa, Hajiya, baki ganni a kwano ba. Ya kike raina ƙurata ne? Me kika fito nema ne? Ba kuɗi ba? Ina da su.
Ka yi haƙuri. Ka san haka halin sana'ar tamu take.
Oh, ba wani ba komai wallahi. Ai tsakanin mai siye da mai siyarwa ai dama sai an yi haƙuri. Ba wani matsala. Ma iya tafiya? To bismillah. Ga masaukin nan. Saboda haka sai ki duba komai a nan.
Malam, ya na ga haka? Ya ka ɗauko ni akan sana'ata. Na zo inda ya kamata in ci kasuwa. Za ka juya min baya.
Au, na ban manta. Ashe ban gaya miki sharaɗina na ɗauko kwanan gida ba ko? To ni na ɗauko kwanan gida ne tsawon wata guda. Kuma a wata ɗayan nan, saboda haka duba ƙarƙashin matashin can. Abin da kika gani naki ne. Wayannan kuɗaɗen da kika gani iya na yau ne kawai, banda na gobe, banda na jibi, banda na gata. Kuma in kin ba hankali za ki more ni, za ki ci arziki sosai in na gaya miki sharaɗin da ya sa na ɗauko ki. Saboda haka ki sha sha'aninki.
To, ni zan zo wuce fa dan na makara.
Oh, Allah ya ba da sa'a. Amma na faɗa maka yau zan je gidan kakan gaishe su ko?
A ba damuwa. Ki kai da ita in kika ci.
To, to ka dawo lafiya.
Sai na dawo kun ji? Yawa Allah ya sa.
Habiba. Lokaci ya zo da ya kamata ki sanar da mu halin da ya sa kika baro gidanki. Gashi har yanzu muna zuwa da ke tsawon wata guda. Ina miki magana sai ki sunkuyar da kanki. Ba kya so mu yi magana. Haka za mu ci gaba da zama da ke a cikin gidan ba mu san komai a kanki ba?
Wannan wani irin rashin adalci ne? Ya za a yi ka aje ni baka damu da kulawata ba? Baka damu da harkar da take gabana ba, harkar gabanka kawai kake yi.
Haka kullum zaka tafi da safe, haka sai dare zaka dawo, yanda ka dawo da daddare haka gari zai waye. Harkar gabanka kawai kake, baka damu da harkata ba.
Yi haƙuri da farko. Wato yaƙin da yake gabana a wannan garin shi ne ya sa ba na ganin komai kuma ba zan iya kula komai ba.
Wannan wani irin yaƙi ne?
Ki yi haƙuri. Zan sanar da ke in yiwuwan hakan ta yiwu. Amma yanzu na san dai duk buƙatarki ba ta fice ta abu ɗaya ba. Ki duba cikin durowa, na ajiye maki 50,000.
50,000.
Eh, sai ki ɗauka ki ɗan rage kan dawo.
Yawa sani. Aisha ba ta nan ne?
Ai har yanzu bata dawo ba.
Ba ta dawo ba. Kuma gashi na ga dare na neman yi. Wai ta kuma kashi. A yawa, akwai tambayar da nake so miki dama. Shin kin samu lokaci kun zauna kin bawa Aisha labarinki? Habiba, ya kamata ki san cewa ba kowa ba ne zai yadda bai san asalinka ba. Ka zo gurin shi ya karɓe ka hannu biyu ka zauna tare da shi har na tsawon watanni. Sannan kuma kin haihu. Ai muna da hakki mu san shin waye uban wannan ya da kika haifa. Ko kuwa? Me ne kuma na kuka? Habiba. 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 Kinga, ki daina wannan kukan. Kin ji? Kar wani ya ɗauka cewa wani abu ne mi.
Yau lafiya dalin ya zo gida da sauri haka?
Kinga, gidan Allah ki rufe bakin ki rufa min asiri.
Allah ba zai rufa maka asiri ba tunda kai azzalimi ne. Kuma duk asirinka da yake binne sai ya dinga tonowa. Tunda na zo na ga jakanka a falo a daidai wannan lokacin da baka saba zuwa gida ba, jikina ya bani akwai wani abu.
Aisha, ai Aisha. Haba, Aisha. Bai kamata a ce kishi ya rufe miki ido kin zarge ni da irin wannan abun ba, wanda ke kamata a ce kin shaida halina. Bai kamata ki jefe ni da mummunan abu na tsakanin ma'aurata ba.
Har kana da kalmomin da zaka min irin wa'annan tambayoyi? Har kana da kwarjinin da zaka tsaya a gabana kana furta min irin wannan kalamu na rarrashi? Baka cancanta ba. Tabbas sai yau na yadda cewa namiji ba dan goyo ba ne. Duk irin ƙaunar da kake mishi sai ya ci amananka.
Aisha, dan Allah ki bani hankalinki, ki fahimci gaskiya al'amarin nan. Ki saurara ki ji shin menene dalilin da yasa na je ɗakinta.
Baran gamsu da duk abin da zaka faɗa min ba. Abin da kunnuwa na suka jiye min, idanuwa na suka gane min, sun ishe ni shaida. Don haka ka fita ka bar min ɗakina ko kuwa fitan bar maka ɗakin nan.
Kinga. Eh, ki saurare ni. Ki ji abin Aisha, Aisha, Aisha.
Wato Alhaji Dauda.
Na'am.
Abin da nake so da kai, ka kwantar da hankalinka. Harka da 'yan sanda ba harkar da zaka tayar da hankali ba ce. Mu sai mun ga gaskiyar al'amari muke tabbatar da shi. Wannan bincike da kake gani, bincike ne da dole duk wanda yake da alaka da Alhaji sai mun yi bincike a kansa.
Yanzu menene makoman wannan yarinya? Ka san rashin ganinta tashi hankali ne a wurinmu.
Ai ba ku kaɗai ba, har mu kanmu ma'aikata, samun wannan yarinya sauƙi ne a gare mu, da mun same ta bincike ya ƙare. Yanzu ma Kamalu muke jira kawai, idan ya zo mu ɗauki statement ɗinsa domin mu ji abubuwan da za su fito daga bakinsa.
Ni dai ina roƙon ku yallaɓai da ku nemo min 'yata duk inda ta shiga.
Ai Alhaji Dauda, wannan yarinya in a ce ta kai ƙasar China saboda nisa, har idan muka san anan take, da ta mun je mun taho da ita. Domin ina gaya maka, in muka same ta mu ma sauƙi ne a gare mu.
Yallaɓai, na lura gaba ɗaya yarinyar nan idan ku akan ta yake.
Ba haka bane ba. Abin da yake faruwa har yanzu binciken mu abin da ya tabbatar mana hannun yarinyar nan shine akan wannan laifin. Amma shawarar nake so in baku, da mu da ku gaba ɗaya mu je mu yi addu'a don ku hankalin ku ya kwanta, mu ma kuma mu kama wani aikin.
Ya naga kina kallo na ne kamar baki taɓa gani na ba.
Kai dai sha lemu ka ji easy. Ka ji easy. Ka san me? Ina mamakin yadda ka bani kulawa. Ban yi tunanin za ka iya riƙe mace kamata ba.
Ko me yasa?
Ka san ni? Mace ce mai son tarairaya da rarrashi haɗe da jin daɗi. Kuma sai na samu.
Gaskiya ne. Ai na ga alama tun farkon haɗuwar mu da ke. Na fuskanci haka.
Ya kamata ka ci gaba da bani labarin assignment ɗin da ka ce za ka bani. Domin nan wuri ne na sirri daga ni sai kai, ya kamata ka bani wannan labarin.
Ko?
Of course.
To shi kenan.
My one.
Aisha, ya ban ga breakfast ɗin ba? Kin san kusa nake yin sauri in fita da wuri.
Ban yi ba kuma ban ga dama ba kuma ba zan yi ba.
Wannan ai sabuwar ɗabi'a ce. Bata kamace ki ba, ba haka halin keke ba.
Kai ka so min da kanka da kanka.
Kuma kamun huɗu ba shine yanzu nake amfani da shi a kanka.
Wai har yanzu wannan magana bata wuce a gurinki ba? Ya kamata fa ki sawa zuciyarki da salama, ki yafa zuciyarki ruwa.
Matukar Habiba bata bar gidan nan ba, wannan magana ba zai wuce ba. Kuma kai ba za ka gane ba har sai na kashe ta, na kashe ƴar tukun za ka fahimce ni.
Kina cikin hayyacin ki irin wannan magana kuwa?
Ina cikin hayyaci. Ai da na haukace baka saka musu kusa da inda nake.
Shikenan, ki kashe ta, ki kashe yadda ta haifa. Ki gani ko za a ƙyale ki. Barin gidan nan ba yanzu ba, na gaya miki.
Dan Allah ki haƙuri. Ki rufa min asiri. Ya ta mareniya ce. Bata san komai akai ba, gara ni ki kashe ni in ya so ita rayu.
Ke! Me ne yin magiya? Zan kashe ta sannan in dawo ke ma in kashe ki.
Inna lillahi wa inna.